Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Bai kamata a ɗauki maƙudan kuɗaɗe a tura 'ya'yan talakawa zuwa ƙasashen waje ba. Jam'iyyar APC ta jihar Kano ta yi tir haɗe da Allah wadai a bisa ɗaukar waɗannan maƙudan kuɗaɗe a bawa 'ya'yan talakawa zunzurutu har a tura su kuma ƙasashen waje. Duba da yanayin yadda jam'iyyar APC ta tabbatar da cewa lallai babu shakka idan dai har an yi hakan, hakan fa ba shine abin da ya dace a yi a jihar Kano ba. Akwai abubuwa da dama da jihar Kano take so ta ga an fara fuskanta kafin a ɗau maƙudan kuɗaɗe a bawa 'ya'yan talakawa ya zuwa a fitar da su ƙasashen waje domin zuwa wai su ƙaro karatu, inda kuma ga abubuwa da dama muhimmai waɗanda jihar Kano ɗin take buƙata ba a ɗauka an yi ba. Lallai babu shakka wannan magana ta fito ne daga bakin babban wanda ake tabbatar da cewa shine babba a cikin jam'iyyar ta APC a jihar Kano amma ƙasa Najeriya, wanda aka tabbatar da cewa shi shugaba ne na jam'iyyar ta APC, wato tsohon gwamnan jihar Kano ɗin, wato Abdullahi Umar Ganduje. Wayannan maganganu mabambanta sun sha fitowa daga bakin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, waɗanda suke nuna da cewa ƙalubalantar wannan gwamnati yake zunzurutu, wanda waɗansu mutanen har suka fara ikirari da ganin cewa sun dawo da karakon tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, duba da yanayin yadda duk abin da aka ɗauko na ci gaba yake ƙoƙarin daƙile shi, yake ƙoƙarin dakatar da shi a cikin jihar ta Kano, yayin da kishin siyasa yake nema ya rufe mai ido ya kasa gane hanyar gaskiya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene dalilin sa na yin wannan magana, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa. Tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, ɗaukakin jam'iyyar NNPP ta jihar Kano suna tare da haushinsa, haka zalika suna tare da yin wani zarge-zarge da wani raɗe-raɗi a kansa na ganin cewa yana neman yi masu maƙarƙashiya haɗe da zagon ƙasa haɗe da yi masu wani irin kallo na ba daidai ba, wanda su kuma duk abin da suke yi suna yi ne domin 'yan uwa talakawa da kuma waɗanda aka haɗu aka yi fafutuka aka gwagwarmaya aka kafa wannan gwamnati, da kuma yanayin yadda yaron talaka zai san cewa shi ma ya sami 'yanci a rayuwarsa, duba da kafuwar wannan gwamnati, gwamnati ce wacce za ta yi wa mutane adalci. Amma a wani ɓangaren sai ake kalubalantar wannan gwamnati, musamman yanayin yadda muka hango rana tsaka ana kalubalantar wannan gwamnati a dangane da ɗaukar makudan kuɗaɗe ta bawa 'ya'yan talakawa ta fitar da su daga wannan ƙasa wai zuwa ƙaro karatu, wanda kuma ga abubuwan da suka dace a cikin wannan ƙasa mashimmai ba a ɗauka an yi ba, a cewar jam'iyyar APC ɗin ta jihar Kano, wanda kuma har daga bisani aka fara zargi da raɗe-raɗin cewa waɗannan maganganu suna fitowa daga bakin tsohon gwamnan jihar Kano ne Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma hakan ya zo ya fara bayyana duba da yanayin yadda waɗansu maganganu suka fita a bakinsa a kwanakin baya, waɗanda suka bayyana tsantsar irin ta kishi da yake yi a dangane da wannan jam'iyya ta NNPP mai ci a yanzu haka a jihar ta Kano, wanda yake fito da kalubalance-kalubalance iri-iri ta ɓangaren sa, wanda yake so ya kalubalanci wannan gwamnati. Sai dai daga ɓangaren magoya bayan jam'iyyar APC din sun fara bayyanawa da cewa hakika Ganduje idan dai har bai kiyaye ya iya bakinsa ba, to lalle babu shakka zai jawo ruwan dafa a kansa, ba iya bakin jinin da yake da shi ba ne zai tsaya a kansa, har da waɗansu abubuwa da aka yi mai tanaji waɗanda bai san da su ba, wanda kuma ya kamata a ce a siyasance, a siyasar jihar Kano yana da kyau a ce ba wai da baki za a riƙa yi ba, ana so a yi a gani a ƙasa. Lalle babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi an gani a ƙasa, wanda ake tabbatar da cewa duk gwamnonin da aka yi a Najeriya a shekarar 2023 ba a yi wani gwamna wanda ya kai Injiniya Abba Kabir Yusuf aiki ba, wanda aka ce a jihar Kano ma yanzu haka Injiniya Abba Kabir Yusuf yana nema ya ɗauki tuta a iya 'yan kwanakin da ya yi akan kujerarsa. Ƙalubalanta saba abu ba ne mai kyau ba kuma abu ba ne wanda ya dace a barsa ya ci gaba da aikinsa a kwanciyar hankali da lumana.